Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Da Jininta Nake Rayuwa, wallafar Hanifa Shamaki. Dare ne sosai dan baka jin karar komai ko kuma motsin komai face karnuka da ƙananan ƙwari. Ƙauyen yayi duɗum kasancewar yau ba su da wutar nefa. Dan ƙauyen sun samu ci gaba dan ba a daɗe da sanya musu wutar nefa ba. Abu Doka ce kwance a ɗakinta, daga can ƙofar gida ta ji fitan su Fino dan ta faɗa masa ƙarfe 1 dare su zo, za su ɗan kai wa Gwaggo Saude ziyara. Cikin zafin nama ta tashi, shiri sosai ta yi don ta fi so a koda yaushe ta kasance cikin shiri ko don haɗuwa da abokan gaba. Ƙarar buɗe ƙofar ta Malam Lawan ya ji, don haka da zungureriyar tocilan ɗinsa ya fito ɗakin, kashe mata fuska yayi yana faɗin, "Ki wa Allah ki koma ki kwanta Samhanatu, yanzu dai ki duba ko daban da agogo na san dare ya tsala, gidan uban wa za ki je kuma?" Ganin ta kafe shi da ido duk da haske ta da yayi da cocilan yasa ya ce, "Ke kan babu tsoro a cikin waɗannan idanuwan naki ko kaɗan," ya faɗa yana girgiza tocilan ɗin hannunsa. "To ni dai ki wa Allah kar ki fita ko ina, dan ni tsoro na ɗaya, kar ki jawo fitinar da za ta shafi garken shanuna." "Kai kana yi wa Allah ne?" Ta faɗa tana kafe shi da ido. "To ka sani kamar yadda nake haɗa ka da Allah akan ka gyara halinka, ka ki saurara ta, ni ma haka ba zan saurare ka ba. To bari na je gurin babarki, na san ita za ta iya hana ki fita." Ya faɗa yana baza babbar rigarsa. Gab da zai shiga ɗakin ya ji an wurgo masa wani zarto ya caki ginin ɗakin, wanda ya sa Malam Lawan jan uban birki. Kafin ya yi wani yunƙuri ta haura gini ta fita. Binta yi da kallo a ransa yana faɗin, "Ni kam wannan yarinya kin hana ni jin daɗin rayuwata." Tana jira ta hango su Fino suna jiranta, su ma suna hango ta suka iso gurinta. "Ranke daɗe, ga mun amsa kira." Bata ce komai ba ta ɗauki hanya, don haka suka bi bayanta tare da karnukan su guda biyar da suka ɗebo. Gwaggo Saude da ke baccinta saboda ɗan zafin da aka fara ne yasa ta yi shimfiɗar ta a cikin ɗaki ta sanya filanta. Ta bakin ƙofar ɗakin sosai iska ke bugo mata mai daɗi, don haka ta saki baki da hanci tana sharar baccinta. Cikin baccin nata mai daɗi ta ji alamar ana bubbuga filan da take kwance. Cikin magagin baccin ta ɗan buɗe idonta tana faɗin, "Ka tafi kicin, tuwonka na can Ilu, ba na son kana tashi na idan ina bacci." Fino ya ce, "Ba Ilu ba ne, to tashi tsohuwar banza." Jin wata irin murya ya sa cikin minti 2 ta nemi magagin baccin ta rasa. Tashi ta yi cikin tashin hankali. Ta fito waje da kyau tana faɗin, "To su wane ne ku da za ku shigo min gida cikin wannan daren, bawan Allah?" Ganin za ta ɗaga musu murya ne ya sa Fino ya kwarfe kafarta sai ga ta a ƙasa, don ya kula tsohuwar za ta ba su ciwon kai. Tana ƙasan nan kafin ta ƙara tantancewa ta ji saukar mari wanda ya kawo mata da hannunsa na hagu, don shi dama zafin hannu gare shi. Ai shiru Gwaggo Saude ta yi don ta san yau dai ta shigo hannun yan kidnapping a zatanta. Jin zazzakar muryar Abu Doka tana faɗin, "Ke ce mai zuwa amso min magani gurin malamin tsubbu ko? Daga lokacin da kika bari ni Abu Doka na fara takun saƙa da ke, to lallai zaki ji duniyar ta ishe ki." Da sauri Gwaggo Saude ta ɗago kai tana kallon Abu Doka wadda ke zaune a saman wani babban turmin daka tana faɗin, "Au, dama ke ce, yanzu ne a matsayina na ƙanwar mahaifinki shine kika kwaso 'yan dabar ki kuka zo har gida?" Shiru Gwaggo Saude ta sake yi don jin saukar wani sabon marin daga Wande. Da sauri ta matso cikin ruɗewa don marin ya shige ta sosai. Ta dafa kafafun Abu Doka tana faɗin, "Ki min rai, wallahi na tuba, ba zan ƙara takura miki ba in dai ni ce." Dariya su Junior suka saka kafin nan kuma suka ɗaure fuska kamar ba su ne suka yi dariyar ba. "Kin tabbatar?" Ta ji muryar Wande daga bayanta. Cikin sauri ta juya gurinsa tana faɗin, "Na tabbatar ɗan nan." Ganin yadda duk ta firgice ya sa Abu Doka ta miƙe tsaye ta nufi hanyar ƙofar gidan, don haka su ma suka bi bayanta. Washe gari tun da safe Biyar ya kira Muktar, bayan sun gama wayar ne ya fito bedroom ɗinsa ya nufi ɓangaren dadinsa. Bayan sun gaisa ne daɗin nasa ya kalle shi ya ce, "Babana, me yasa a kullum aka jirge mata da kai to akan batun ka fitar da matar aurenka ne? Ya kamata zuwa yanzu a ce ka san ciwon kanka. Shekara 29 fa kake, ina so ka yi aure babana, shi zai sa ka zamo cikakken mutum, ka ji ko? Ka haƙura da wannan yarinyar saboda wataƙila ba mutum bace, kawai ta shiga rayuwarka ne kawai don ta dama tunaninka." A sunkuye kansa yake yana sauraron mahaifin nasa, a ransa kuwa yana ganin ba zai taɓa iya haɗa soyayyarta da wata ‘ya mace ba. "Ka yi shiru babana." Kallon dadinsa ya yi cikin ɗaurariyar fuskar nan tasa ya ce, "Please daddy, ku ƙara min lokaci, insha Allahu ta kusa bayyana a gare Ni. Kamar yaushe kake so na ƙara maka? Daddy ya tari numfashinsa. Don wallahi bar ganin ina lallaɓa ka, idan ka ƙure ni duk yarinyar da na samu zan haɗa ka aure da ita. Don ni ba shashasha ba ne. Ga tarin dukiya nan ka tara, ni ma na tara. Me za ka yi da su idan ba auren ka yi ba? Cikin sigar rarrashi ya sake kallon mahaifin nasa ya ce, "I'm sorry Daddy, zan ƙara ƙoƙari don ganin na gano ta. Ka sani Daddy, ina ci gaba da rayuwa ne saboda ita, domin da jininta nake rayuwa Daddy. Ka yi min uzuri, ko ma aljana ce ina son ta Daddy." Ya faɗa cikin raunin zuciya don shi kaɗai ya san irin son da yake yi mata. Ganin ɗan nasa ya bashi tausayi ne yasa ya ce, "To shikenan babana, amma ka daina cewa ko da aljana ce." Gyaɗa kai yayi kafin ya bar bedroom ɗin yana hamdala. A ransa ya ce, yanzu kuma saura Ammi, don kansa haɗe yake da Daddy. Bedroom ɗin Ammi ya shiga, zaune take a bakin gadonta tana duba wasu takardu, kasancewarta babbar barista. Aje komai ta yi ta fuskanci ɗan nata, cikin nutsuwa ya gaishe ta. Bayan sun gaisa ne ya tashi da nufin barin ɗakin. Ji yayi ta kira sunansa. Juyowa yayi ya ce, "Na'am Ammi, me ya same ka?" Ya ce, "Me kika gani Ammi?" Shi ma ya sake jefo mata tambayar ba tare da ya bata amsa ba. "Ina tambayar ka ne fa," ta faɗa masa tana kafe shi da idanu. Ya ce, "Babu komai." Ta ce, "A'a, ban yarda ba. Wannan ɗaurariyar fuskar taka ta yi yawa. Ko daddyn ka ya maka wata magana ne?" "Eh Ammi, mun yi magana har ma mun gama magana." "Ok, to ka cire damuwa a ranka please kaji, kuma dukkan abin da mahaifinka ya umarce ka ka karɓi umarninsa." Gyaɗa kai yayi alamar to. Fitowa yayi daga bedroom ɗin ammin tasa. A babban falon gidan ne ya ga su Ummi. Tana ganin sa ta washe fuska tana faɗin, "My dear, ka yi breakfast kuwa? Gashan na sa Rashida ta kai maka kuwa." Bai kula da zancen ta ba, ta ji ya ce, "Good morning." Amsawa ta yi tare da bin bayansa da kallo. Dan yana gaishe ta yayi tafiyarsa. Bai tsaya jin ta amsa ko bata amsa ba. A da tana faɗin, "Baƙin muskilin banza. Ai ina roƙon Allah ya cika min burina a kanku." Rashida ce ta fito daga bedroom ɗinsa tana faɗin, "Anti baya ciki fa. Yanzu ya fita, ki bi shi, ina ganin ya nufi garden ne." "Okay, bari in bi shi." Tana fita compound ɗin gidan ta hango shigowar wata haɗaɗɗiyar mota ta nufi parking space. Tsayawa ta yi don ganin ko su wane ne. Wasu haɗaɗɗun 'yan mata ne suka fito a cikin motar soso biyu. Ganin haɗuwarsu ya sa ta ji kamar tata haɗuwar bata kai ba, duk da ita ma babu ƙarya. Sanye take da wata shadda gizna, rigar iya gwiwa take, sai dai kanta babu ɗan kwali. Kasancewarta mai tarin suma sai ta yi parking ɗinta a baya kawai. Cikin takun ƙasaita 'yan matan suke tafiya, ƙure su ta yi da idanu. Ɗayar fara ce tas, ɗayar kuma black beauty ce, sanye suke da lace mai tsada, ɗaya pink color, ɗayar kuma yellow ne. Ganin suna yi mata magana kamar bata ji su ba, yasa suka yi nufin wuce ta. Cikin sauri ta dawo daga duniyar tunanin da ta shiga tare da shan gaban su. Cikin tsiwa ta ce, "Kai, lafiya za ku wani shige wa mutane falo kamar na tsofaffin ku?" Ɗayar ce ta yi mata wani kallon banza, za ta yi magana ɗaya ta riƙo hannunta tare da yin ƙasa da murya tana faɗin, "Please sister, ba faɗa ne ya kawo mu ba." Cikin yanayin ban haƙuri ɗaya ta kalli Rashida ta ce, "Da Allah BR yana nan?" Wani kallon banza ta sake watsa musu tare da faɗin, "Kuwa suwa kenan? Mu a matsayin baƙi a gurinsa." Ɗayar wadda na kula tana da zafi ta faɗa. Dariya ta yi cikin isgilanci ta ce, "To su baƙi manya, amma ya aka yi kuka tsaya tambaya? Ko ku ba baƙin da zai karrama ba ne? Aiko ga alama nan na gani, dan da a ce da saninsa kuka zo, to da kiransa kawai za ku yi ya san da zuwan ku, ba sai kun tsaya tambaya ta ba." Jidda ce ta fito dan Ammi ce ta aike ta garden ta kira BR, dan ta yi ta kiran wayoyinsa baya ɗagawa. Tsayawa ta yi tana kallon su. Juyowar da ta yi tana kallon Jidda dan ta gane kanwarsa ce. Cikin ladabi Jidda ta gaishe ta dan ita ma ta gane ta. Murmushi Jidda ta yi bayan ta gaishe ta tace, "Anti Sumi." Sumi ta ce, "Na'am." "Jidda ko?" Sumi ta faɗa da sigar tambaya. Gyaɗa kai Jidda ta yi alamar e. Gurin Jidda Sumi ta nufa tana faɗin, "Kin ɓoye Jidda, yayan ki fa yana garden, zo mu je na kai ku." Ganin Jidda ta ja sun nufi garden ɗin ne yasa ita ma ta bayan su, dan so take ta nuna musu matsayinta a gidan da kuma shi kansa wanda suka zo gurinsa. Kwance yake akan wani lallausan kafet, duk da akwai wasu kujeru a nan ɗin waɗanda suke kafe, amma ya zaɓi kwanciya akan ƙasan kafet. Sosai yake jin shauƙi idan ya kaɗaice yana tunaninta. Jin ƙarar tafiyar mutane yasa ya kalli gefen da yake jin ƙarar, da sauri ya tashi zaune da tunanin ya aka yi wannan 'yar nacin ta gano gidansu. Wata zuciyar ta ce masa, ai gidanku ba ɓoyayye ba ne. Ganin kallon da yake musu ne yasa jikinsu yin sanyi. Sai dai hango Rashida yasa ya miƙe tsaye tare da sakin fuskarsa yana kallon su har suka ƙaraso gurinsa. Ganin haka yasa Sumi hamdala a ranta. Suna isowa da sallamar su. Murmushi ta yi tare da kallonsa ta ce, "I'm so sorry, na takura ka ko?" Ya ce, "A'a," tare ɗauke idanunsa a kanta. Cikin wani irin ɓacin Rashida ta ƙaraso gurinsa tana faɗin, "To ku kuma karuwancin ne yau babu kasuwa shine ake bi gida-gida? To ku ƙara gaba don wannan ya fi ƙarfin class ɗinku. Jibe ku kamar masu class amma ashe babu shi." Cikin jin zafin maganganunta, ɗayar mai suna Zulaiha ta kalle ta tace, "Ke dakata, ki kalle mu da kyau, kin san mu.
Mu ba karuwai ba ne kamar ki, kuma ki iya bakinki, dan ni ba a faɗa min baƙaƙen magana. Ki sani kin ci albarkacin wanda muka zo gurinsa, da ko cewa aka yi ki faɗa mana banzar magana, wallahi ko da kuɗi ba za ki fara ba. Jiyawa Rashida ta yi ta dawo da kallon ta gurinsa ta ce, "Okay, wato my love, da sanin ka kenan waɗannan 'yan iskan suka shigo mana gida ko? Amma ka iya nuna min cewa kai na Allah ne ko? Dama kana da 'yan matanka da kake kulawa, shi yasa ka ƙi yarda da batun aure na." Kallon su ta yi tana faɗin, "Karuwan banza, karuwan wofi." Masifar ta ce ta tsaya cak saboda jin saukar wani mahaukacin mari a kumatunta. Kallonsa ta yi tare da dafe gefen kumatun nata cikin tsantsar mamakin marin da ya mata a gaban waɗannan 'yan matan. Ya ce, "Ku zo mu koma can gurin." Ya faɗa tare tafiyarsa gurin wasu fararen kujeru suka nufa. Sai dai ba su zauna ba. Jidda kuwa tunda ta ga ya wanke Rashida da mari ta gudu ta koma inda ta fito. Kallonsa Sumi ta yi ta ce, "I'm so sorry. Na san cewa na takura ka. Ganin yadda kwata-kwata kake kauce mu haɗuwa da ni, musamman yadda na ga kayi blocking ɗina ta kowane layi. Kai mun uzuri, wallahi na kasa controlling zuciyata ne. Ka sani ina son ka, ko da kai baka so na, ni babban burina shine ka amince da aure na." Ta kai ƙarshen zancen tana kafe shi da ido don ganin yadda zai ɗauki zancen nata. Ajiyar zuciya ya sauke ya kalle ta cikin yanayin rashin son maganarsa ya ce, "Ni ma ki min uzuri domin ina jin fiye da abin da kike ji. Sannan ke kin ganni, ni kuma ban ganta ba, ban ma taɓa jin muryarta ba. Kin ga kuwa na fi ki shiga damuwa, amma zan cire ki a blacklist ɗin." Cikin farin ciki ta kalle shi da murmushin da ya ƙi ɓoyuwa a fuskar ta ce, "Haƙiƙa kai ɗin namijin da kowace mace za ta iya mutuwa a kan sansa ne, sannan idan ta same shi a matsayin miji tabbas ta cire tuta, kuma ta san ta yi miji na yayi, sannan ta kere sa a cikin dukkan friends ɗinta." Ya ce, "Da gaske?" Ta ce, "Ƙwarai kuwa." Bin bayansa ta yi da kallo don ji take tamkar ta sheƙa ta rungume shi. Zulaiha ce ta taso daga gurin da take zaune ta ce, "Gaskiya ya haɗu sosai." Kallon Zulaiha Sumi ta yi ta ce, "Sister, ko dan kyan my sweet dream dole ne mace ta so shi, sannan bugu da ƙari gashi da kyawawan ɗabi'u." Jan hannun Zulaiha ta yi tana faɗin, "Muje kin ji, yanzu na samu nutsuwar zuciya da gangar jiki, yau kowa zai ga farin ciki na a gidanmu." Rashida kuwa da mahaukacin gudu ta nufi bedroom ɗin antinta, tana haɗa step gurin hawa sama, tana shiga ta faɗa kan gadon antin nata ta fashe da kuka sosai. Ummi da fitowar ta kenan daga ban ɗaki ta kalle ta tace, "Ke lafiyar ki kuwa? Me kuma ya faru?" Cikin kuka tace, "Allah anti, na haƙura da soyayyar wannan mutumin, ko da kuwa za ta kashe ni." "Me ya faru kuma?" Nan ta faɗa wa antin nata komai. Cikin jin zafin abin da ya yi wa shalelan nasu ta ce, "Ki bar ni da shi, wallahi sai yayi da na sanin dukkan abin da kika san ya aikata miki. Wata rana sai kin tausaya wa rayuwarsa duk zafin kansa. Na yi alƙawarin sai na mayar da shi abin tausayi a ko'ina." Kallon antin ta yi ta ce, "Anti, kina ganin kuwa hakan zai faru?" "Za ta faru mana Rashida, ki bani lokaci kin ji ko?" Yadda kai Rashida ta yi tare da share hawayenta. A ɓangaren gidan sai Inna Mai kuwa tana duke tana fama da wasu ɗanyen ice ta ji muryar Gwaggo Saude na faɗin, "Gafaran ku dai." Cikin sakin fuska ta ɗago daga duken da take ta kalli Gwaggo Saudan tana faɗin, "A'a, maraba da zuwa gwaggon yara." Ganin fuskar gwaggon a ɗaure yasa jikin Inna Mai rayin sanyi. Kallon ta gwaggon ta yi ƙasa da sama ta ce, "Ina yarki take?" Dan so take ta fara tambayar ta. Idan tana nan ba za ta yi magana ba, idan kuma ba ta nan za ta gargaɗi uwarta ne, dan ba ta jin maganar uban kowa idan ba ta uwar tata ba. "Ba ta nan gwaggon yara, lafiya dai?" Ita ce ta kawo hakan. Duk da wannan bakar haihuwar take bata so hakan ba. Gaban Inna Mai ne ya faɗi dan ta san babu wani alkhairi ga zuwan Gwaggo Saude gidan nan. Cikin masifa ta ce, "To yarki ta je har gidana dan ta kashe ni. Allah ne ya nufa da kwana na a gaba. To ki faɗa mata cewa ni ɗin ƙanwar ubanta ce, dan na ga kamar ta manta. Sannan ki faɗa mata in dai gaskiya ce to yanzu na fara faɗa mata ita. Kuma wallahi muddin kika bari ta ƙara zuwa gidana sai na sa ɗan uwana ya wulaƙanta ki kafin ni ma na wulaƙanta ki. Ke kin san ko wace ce ni dan mun yi zaman guri ɗaya. Daga faɗar gaskiya sai ki sa ta bi ni har gida da gayyar 'yan dabanta. To ni na ma yanke shawarar aura wa Ɗanladi ita. Yanzu ta gidansu zan biya, idan ya amince yana so a zo a ɗaura auren, ko babu komai mun rage mugun iri kenan. Dan shi ne zai yi daidai da ita. Dan na ji labarin an ce saboda zafin zuciyarsa har rai ya taɓa kashewa. To gwara a haɗa su can, idan ta yi masa rashin arziki ya aika ta lahira. Kin ga shi kenan, ƙarshen mai zafin kai ya zo kenan. Yo ina dalili? Dan wallahi abu ɗaya ne zai hana ni rantsuwar 'yar nan ba zuri'ar mu bace, shine kamar da take yi da kakar mu sak, kamar Innero, Allah ya ji kanta. Ai Innero ita ce ta yaye ni har na girma, ta aurar da ni.
Shi yasa kika ga ina raga ma wannan iblishiyar 'yar taki. Daga nan kuma sai Gwaggo Saude ta bige da bawa Inna Mairo labarin yar ta samu gata a gurin kakar tata. Ita dai Inna Mairo shiru ta yi tare da sauraron masifar Gwaggo Saude, wacce rikide ta koma ba da labarin tarihinta da na Innero. Malam Lawan ne ya shigo gidan yana faɗin, a'a, yau ke ce a gidan namu? Bai bari ta amsa ba ya ce, ai daga gurin malami na nake. Cikin mamaki Gwaggo ta ce, wane malamin ka kuma? Malamin da ke kula min da shanu da tumaki na mana. A kwanaki an shigo gidan nan an ɗibar min dukiya. To yau dai na je gurinsa ya min bayanin komai. Ya tabbatar min da cewa wani aljani ne ke shigar min cikin garke. Sannan kin san babban abin da ya ɗaga hankali na, Saude? Ta ce a'a, sai ka faɗa. Ya ce wallahi aljanin yana cikin gidan nan kuma babba ne a cikin aljanu. Amma inda na ji daɗi ya tabbatar min da cewa zai yi maganinsa. Kin ga wata laya nan da ya bani, ya tabbatar idan na saka ta a garken ko ƙudaje sai sun yi shakkar shiga wannan garken. Ya kai ƙarshen zancen yana nuna mata garken. To ai haka yafi, don wallahi gara ka kasa ka tsare. Ni ma yanzu gidan Malam Dalha zan tafi, ko Allah zai sa ya amince mana, ko Allah zai sa ya amince mana ɗansa mai taurin zuciyar nan ya auri wannan yarinyar. Kaga daga lokacin mun huta da zagin jama'ar gari. Cikin farin ciki Malam Lawal ya ce tabbas da kin kyauta, to ki tafi yanzu mana dan ba a bori da sanyin gwiwa. To shikenan, sai an jima ku. Inna Mairo kuwa kallon su kawai take yi cikin rasa abin yi. Bayan fitar Gwaggo Saude ne ta kalli mijin nata ta ce malam, yanzu antin Kairat ɗin kuke so ku haɗa aurenta da ɗan Ladi? Sai ka ce kun gaji da rayuwarta? Ke dakata, ni ne fa uban yarinyar nan, ina da ikon haɗa ta aure da kowaye na ga dama. Balle ɗan Ladi wanda yanzu aka ce ya shiryo. ‘'Yan sace-sacen nan da yake yi duka yanzu ya daina. Ajiyar zuciya ta yi tare da tashi ta nufi ɗakinta cikin baƙin ciki da damuwa, don ta tabbatar tunda suka shirya wa ‘'yar tata wannan gadar zaren to fa sai ta taka. Sai dai tana roƙon Allah ya fitar da ita daga sharrin iyayen nata. Abu doka ce ta shigo gidan, ganin mahaifiyar tata yasa ta yi sallama. Amsawa innar ta yi tare da juyowa ta kalle ta. A ranta ta ce Allah ka dawo min da rayuwar ‘'yata tamkar yadda take rayuwarta da farko. Na san a da ‘'yata mai kunya ce da rashin son tashin hankali, sannan a rayuwarta ta tsani koda wasa ne da maza. Amma yau ga ta cikin wata sabuwar rayuwa na son tashin hankali da shiga cikin maza, gashi ba ta jin kunyar a ganta tana yawo da su, hankali kwance take rayuwa a cikin su. Gurin mahaifiyarta ta nufo, ganin kamar tana cikin damuwa yasa ta ce inna, ya dai, ko dai akwai matsala ne? Girgiza kai Inna Mairo ta yi tare da share hawayen da ke zubo mata a gefen kumatunta ta ce a'a, yanzu ba ni da wata damuwa idan ba taki ba. Antin Kairat, ki daina dukkan waɗannan abubuwan da kike yi. Gashi a sanadiyar waɗannan ɗabi'un naki mahaifinki ya haɗa ki aure da Ɗanladi. Ta faɗa tana sake goge hawayenta. Ki daina kuka inna, duk wanda ya fasa a cikin su. Ta faɗa da nufar hanyar ɗakinta. Hakika tana son daina rayuwar da take yi, amma bata san me yasa take jin ta kasa dainawa ba. Dan ita in dai faɗa ne tashin hankali da turnuƙo har neman sa take yi. Wanka ta yi ta kwanta akan yar katifarta. Can cikin bacci ta ji kamar ana tashinta. Buɗe idanunta ta yi amma ta kasa tashi daga kwancen da take. Kamar almara sai ga wani farin hayaki yana ratso ginin ɗakin nata. Cikin mamaki take kallon ginin, dan a zahiri take kallon komai. Sai da hayakin ya gama shigowa sai ta ga hayakin yana naɗewa. Cikin al'ajabi sai ga wani kyakkyawan mutum saurayi ya bayyana. Murmushi yake yi mata, ita kuwa sosai ta kafe shi da idanu, dan gani ta yi kamar idan ta kyafta ido zai ɓace wa ganinta. Sanye yake da kaya irin na 'yan farauta masu ruwan pink da blue. Sak dai kalar shigar da a yanzu ta mayar ita ce shigarta. Kamar an bata damar magana ta ji bakinta ya jefo masa tambayar waye kai? Shiru babu amsa, sai dai har lokacin da murmushi a fuskarsa takowa ya zo kusa da ita, hannunta ya kama tare da miƙar da ita tsaye. Kallonta yake yi tamkar bai taɓa ganinta ba. Yace kina son sanin ko wane ne ni? Gyaɗa masa kai ta yi alamar eh. Ba yanzu ba, ya faɗa yana ƙoƙarin kai bakinsa cikin nata. Da sauri ta ji ta farka, waige-waige take yi da mamakin wannan mafarki ne ko kwa zahiri. Tsoro ne ta ji yaɗarsa a cikin zuciyarta. Sai dai cikin minti 2 ta ji tsoron ya fita. Nan take ta koma asalin abu dokarta. Gyara kwance da ta yi ta ci gaba da baccinta. Mu sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a wade.